Kuma fa da sauranta. Kai! Ana barin halak ne kawai don kunya, amma ba don haka ba. Kai! Yanzu mai gida ya zai ji idan ya zo ya tsuguna min a matsayina na mijin uwarsa? Lallai abin zai ba da citta. Na san yadda za a yi.
Ina za ka je?
Hajiya, na fito zan je lasare a wajen abokai ne.
Haka ne. Magananka da gaske. Ko ka je hira, ko kar ka je hira, ko ku daidaita, ko kar ku daidaita, dole ne sai ka aure ta.
Hajiya.
A'a, babu wani uzurin da za ka kawo. Ni ina so na ga jikana.
Shikenan Hajiya, ba damuwa tun da dai kun daidaita da ita, ni ba sai na daidaita da ita ba. Kan zai.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ina so ki gaya mini menene illar Jamila a rayuwarki da ba kya so ta auri mijinki har kika gwammaci ki kashe ta a kashe ki.
Har ga Allah, na yi nadaman yunƙurin kashe Jamila. A duniya idan har aka cire mahaifiyata da mijina, to ba ni da tamkarta. Ƙinta kuma da nake yi kar ta auri mijina, ka san dalili.
Saboda ba kya aihuwa? Ba kya so ta zo ta gidanki ta gaje miki gida kenan.
Kawai dai ina tsoro kar ta kashe min aure. Waye zai yadda ya auri wacce ba ta haihuwa?
Gaskiya ne, wannan ba shine matakin da ya kamata ki ɗauka ba. Ki sani duk abin da ya faru da ke tun fil azam dama yana rubuce a wajen Ubangiji.
Haka ne.
To ki ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah, kuma duk mai rai baya fidda tsammani.
Haka ne, amma ka sani babu wata mace da zan barta ta shigo gidana ta aure Jamilu ta haifa masa ɗa.
Idan na fahimce ki, ke dai aihuwar ce damuwarki, ba wai kishiya ba.
Ni a duniya idan ana auren mata 100 ba damuwa na ba ne Jamilu ya aure su. Amma ka sani bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Dole mu zauna a haka.
Wannan mai sauƙi ne. Akwai abin da za a yi, wata za ta iya haifa miki ɗanki na cikinki.
Ban gane ba likita.
Za mu muku aiki idan Jamilu ya amince. Wata daban za ta iya haifa miki ɗa da ruwan jikinta.
Likita, ka daina mini almara. Ta ya wata za ta haifa wa wata ɗa da ba jinin jikinta ba?
Ke dai yanzu za mu nemi amincewar Jamilu. Idan ya yarda, shi kenan za a yi.
Bismillah. Ya aka yi likitan yana da ilimin nan tun da bai sanar da ni ba?
Ba ilimin nake tunani ba. Ta yadda za a ce wata ta haifi ɗa da ba nata ba mallakin wata shine nake tunani a kai.
Ok, ba komai. Zan je in same shi, za mu tattauna duka kan batun.
Ai sai mu je tare don ko yanzu a shirye nake.
A'a, Ki jira ni idan na je na dawo in yi so sai mu tafi tare.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa Hajiya.
Jamilu.
Na.
Me yasa kake wasa da magana ta?
Hajiya, wani abu ne kuma?
In har kana gudun ɓacin raina, to kai duk abin da nake so.
Hajiya, me kike son miki? Ki faɗa min miki in har bai saba shari'a ba.
Me yasa duk lokacin da na kawo maka kudirina sai ka kawo ingancin shari'a a ciki? Kafin kashin bayan ka yi ƙarfi, sawun ka su fara ɗaukan ka. To ni na tarbiyyantar da kai. In kai na kirki ne, na fi ka zama na kirki.
Hajiya, to me ka wannan maganan kuma?
Wai dai na nuna maka kuskurenka.
To ki haƙuri Hajiya.
Na ce ka je gun Balki, ka ki zuwa, to ga tana waje tana jiran ka, ka je ka same ta.
Ina fata yau ma kaushin zuciyar nakin ba kai na ka zo ki goge shi ba ko?
Wanda ne a baya ma ai ina da na sani.
Ai ban ga alama ba.
To ka gwada mana ai za ka gani.
Ai kin riga da kin gwada kanki ba sai na gwada ki ba.
To ka yi haƙuri mana.
Haƙuri? Tun daga yanzu in soma haƙuri da ke kafin mu yi aure?
Ko da ina da faɗa ai na nemi ka yafe.
Ya. Kai, buɗe mata mota mana.
Hajiya, hanyar da zan bi ba hanyar da za ta je ba ne kenan.
Ai sai ka ɗauke ta ka sauke ta, ka je inda za ka. Umarnina ne.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Shishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Abokina sarkin aiki.
Yaushe a gari?
Alhamdulillah, yau na sauko wallahi. Yanzu nan na shiga gida aka ce min baka nan.
Yau ka sauka? Kai, amma wallahi abokina na ji daɗin ganin saboda ina tare da matsala wallahi.
Iko Allah.
Wallahi Allah, matsalar Indo.
A'a.
Saboda su nake mu samu maguri mu dan samu mu tattauna.
A'a. To dama abokina na dawo kenan. Sai na shiga gida aka ce min baka nan kana gona. Na ce okay, to bari in zo kawai in duba ka a gonan.
Wallahi ina
To ni da kai gaskiya abokina sai mun je mun samu mun zauna saboda birni, harkokin birni sun yi abubuwan ba a cewa komai.
Ina nan wallahi. Wallahi. To ya za a yi?
Yanzu haka za ta ma kuma?
To ya za a yi?
To Allah ya sauke, mu je mu samu mu tattauna abokina ko?
Kenan ba matsala.
Okay, ba wani abu. To abokina sai haƙuri fa. Ka san matan nan yanzu wa abokina ina jin ka kace in zo mu zauna, me yake faruwa ne?
Kai dai abin da ba a cewa komai.
A'a.
Wannan soyayyar da ka sani muna yi da Indo duk ta canja. Yanzu Indo ce in ta kai ta kana je gida turawa kiranta in ta fito kunkuni take min. Ni na rasa me ike faruwa, na rasa ya zan bullo da wannan al'amarin.
A'a, haba abokina, me ya zafi haka? Kaga ka yi haƙuri. Kai a tunaninka idan har ka ce ka haƙura da Indo, to wace yarinya za ka so? Sannan ina mai baka haƙuri akan wannan abun da yake faruwa. Kaga Indo fa killa tana gwada ka ne, ta ga yanayin son da kake mata. Ni dai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. A tunaninka yanzu a duk faɗin garin nan Indo tana da wanda ya kai da gare ka? Ai kaga babu shi. Shawaran da nake baka wannan ba abun ɓata rai ba ne ko ta da hankali. A'a, ka yi haƙuri abokina. Sai ka ce ba kai ba? Haba abokina.
Gaskiya abokina na ji daɗi da wannan bayanin naka. Shi isa bana so ka dinga nesa kusa da ni saboda irin ku a tattare da ni gaskiya ina yawan jin daɗi saboda ba da yawan shawara yadda ta dace. Dan ni da hanna yanke ma tunanin ma in rabu da ita.
To ka gani dai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kabir na Indo.
Wallahi abokina har na ji daɗi.
Kai kaɗai na Indo.
Har na ji daɗi wallahi abokina, gaskiya ne.
To yayi abokina, da Allah ka saki zuciyanka.
To kaga ya ba ku.
Wannan ba wani abun tada hankali ba ne.
Yanzu kaga ya kamata mu je gida a ɗan kawo mana ruwa da abinci mu ɗan samu mu ci ko?
To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Yawwa shine, yawwa abokina.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki ya ma abuciyar zuciyata. Ina fatan kina lafiya.
Ashe ka dawo?
Na dawo masoyiyata. Ya su umma, ya kowa da kowa, ana ƙalau ko?
Wallahi kowa lafiya ƙalau. To ya binnin?
Birni lafiya ƙalau, mun gode Allah. To hannu fa. Saude, ni kam ina so in tambaye ki.
Ina jin ka abar ƙaunata.
Wai kuwa me yake faruwa tsakanin Kabiru da Indo?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ko ni da nake ƙawarta ba kowane abu nata take faɗa min ba. Ka san fa sirrin ciki sai hanji.
To, Allah ya kyauta.
Am.
Ni kuwa Saude tsakanina da ke mutu ka raba takalmin kaza. Saude, ni kuwa na san ba wanda zai shiga tsakanina da ke domin soyayyar mu ni da ke amana ce.
Insha Allah ba wanda zai raba ni da kai. Kai nawa ne har abada.
Allah ya kaddara.
Ƙawata kenan, ki ce kin shigo ke ma makaranta.
Afnan, ashe ke mayaudariya ce?
Kamar ya?
Dalla dakata. Ai bakin ku ɗaya munafuka. Yanzu na shigo makarantar nan aka tare ni aka ce mun kun ciwa yara mutunci. Har da cewa wai rigar su bata wuce 25 ba. Me haka? Ko dan kina ganin mahaifinki yana da kuɗi, ya buɗa miki kina abin da kike so da kuɗi, shi yasa zaki dinga wulaƙanta mutane. To ki yayi rayuwa ba kyau irin.
Dakata. Har kin kai matsayin da zaki haɗa idonki da nawa kina kira na mai ko munafuka. Lallai ma Khadija, ki ya isa. Ina ɗaga miki kafa ne kawai saboda kina matsayin ƙawata. Amma na fahimta ba kya ganewa, to Khadija zan shata miki layi tsakanina da ke idan ba za ki dinga sanin kalaman da za ki dinga da su daga bakin ki ba, idan marasa amfani ne ko marasa ma'ana, da ki riƙe kalamai ki, ba na buƙatar su. Kada ki sake faɗa min ko in shata miki layi tsakanina da ke, saboda kin san wace ce a
Ke kuma saboda ba za ki iya gaya mata gaskiya ba kina tare da ita, saboda ana siya miki kayan kwalliya in sun ƙare, anko ana miki idan baki da kuɗi, haka za ku ƙare. Wallahi tallahi ba za ta gaya miki.
Sha sha sha.
Shashashu da.
Malam, me haka ne? Ko baka gani ne bige ni fa kai?
Dama baka san neman ka nake yi ba. Menene tsakaninka da Indo? Dama ku wannan gayin birnin haka kuke, daga kun zo gari kun ga mutum da budurwarsa ku dinga nema ku yi masa sanacin. Wallahi bari ka ji in gaya maka, akuyarka ta kiyaye ramata. Dan ni a garin nan ba kan wallasa ba ne. Tun lokacin da muka ƙara aron gama da kai ina iya bige ka da wannan abar wallahi.
To, da kake tambaya ta me haɗi na da Indo, Indan ta faɗa ma akwai wani abu tsakanina da ita ne? Ni Indo ƙanwata na ɗauke ta, kuma bayan hirar mutunci babu abin da muke yi da Indo. Ko ta faɗa maka wani abu a kaina ban sani ba.
Waye sani? Ai na san, na ga take-taken ka ne. Ni dai gaya ma nake yi, ka kiyayi Indo. Indo ta ɗan kabi ce, ɗan kabi kuma na Indo ne.
To yanzu da kake ƙiƙirarin zaka bige ni da wannan abar, ai zaka iya bari sai har ka ga na aikata wani abu da zaka iya min hukunci da har kake nuna ni cewa zaka iya bige ni da wannan abu a matsayinka na musulmi. Irin wayannan kalaman bai kamata su dinga fitowa daga bakinka ba. Haka ni ka ga ma tafiya ta.
To ka sani, tun lokacin da muka ƙara arba da kai irin wannan, wallahi karan battar ba zai kyau ba.
La ƙawata.
Na'am Saude.
Sannu da zuwa.
Daka kike yi?
Wallahi daka nake, bari samu miki abin zama mu zauna ko?
Ba zama zan yi ba.
Ko ya na ga kwana biyu duk kin canza, jikinki yayi sanyi. Lafiya ke kuwa?
Ke dai bari ƙawana. Wallahi kwana biyun nan na kamu da son wani yayan ƙawana, yayan Munir ne. Eh, abin da kika ji na faɗa. Wallahi ina mutuwan son yayan Muniru.
To shi kuma Kabirun fa?
Waye kuma Kabiru?
A'a Saude. Kai ki mai haka. An fa kusan baikonku da ke da Kabirun. Kuma yanzu ki juya mai baya?
Ni fa kin ga yanda nake ƙaunar yayan Maniru a cikin zuciya na ko babu abin da ba zan iya yi ba duniya nan saboda shi.
A'a Saude.
To ni ba na son shi, wanda nake so shi ya shiga zuciya na.
Wanda shi ake.
To dama na ce a yi da ke ne? Ki je ki auri Kabiru idan kina son shi, amma kowane irin abu ne zan iya yi akan Maniru.
Saboda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Kin ga ma tafiya ta, idan kin ga dama ki aure shi.
Wallahi Allah Allah nake mu ebi ruwan nan in je gida in wanka, dan yau saurayina zai zo mu sha soyayya.
Balle ya kankane so fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba.
Dalla ni in za ku ɗau ruwan nan ku ɗauka mata.
Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Indo, Kabiru na magana. Dan Allah Kabiru, kai haƙuri. Na san wannan ba wani abu ba ne, kawai ka zo gida ka same ta. Wataƙila ma wanka za ta yi maka, ta maka kwalliya, ku sha zance da ita.
Shikenan, ba matsala. Ni na san cewa Indo ta Kabir ce, Kabir kuma na Indo ne. Ba matsala. Sai an jima.
Ina?
Na'am, Manir.
Dama gobe ne in Allah ya kai mu ko jibi nake so zan koma makaranta saboda hutun namu ya ƙare.
Haka da wuri?
Wallahi ina aikin san abun ne ba jira, da sun kira dole sai an dawo.
Ni ban san yanayin hutun naku ba. To sai kanwarka ta wanke maka kayanka da wuri ta zuba maka akwati.
To na gode ina.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Gaskiya ya za mu yi kewarka har za ka koma da wuri haka?
To ya na iya Fadima, kin san ɗalibi ba shi da lokacin kansa har sai ya kammala karatunsa. Sannan zan samu nutsuwa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin inna. To inna bara in tashi in fita wajen su Sani.
Ki ji fa inna, har yaya zai koma da wuri haka?
Amu. Lokacin komawarsa yayi, ya zai haka zai tafi.
Allah ya kai shi lafiya.
To amu.
Indo, Indo. Indo ta Kabir. Na ganki da karan ne, bari in ɗan karɓan miki.
Dakata malam. Dakata malam. Me za ka biyo ni kai ta dinga wani kwala min kira, ka nemi wani kiran yan farauta?
Haba Indo. To kuma Indo shikenan, in ban abin nan ɗinki ba Indo waye zai yi?
Ni na gaya maka in ka gani ka daina wani kwala min kira tun daga nesa kai ta kira na, in magana kake so da ni ka bi ni gida mana.
Shikenan Indo. Indo, Indo, Indo ta Kabir. Indo.
Na ganka da jaka, har za ka koma?
Wallahi ai ka san hutun namu ne ba shi da yawa.
To kuma da wuri haka?
To ya za a ai da an kira sai an koma haka abin yake.
Ido ya nuna.
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar, amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba, saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Eh, wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu, zan ba ku labarina da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar,
Na'am.
ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi, za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini.
Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini da za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu. Mu ma kuma wannan makarantar ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai, ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyazu billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya.
Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikinsa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su dubawa.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shika ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ni azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiya
Gaskiya Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwa.